Wannan bidiyo haƙuri nake so na bayar, afuwan, assalamu alaikum wa rahmatullah. A haƙuri nake so na bayar ga waɗansu mutane a gurguje. Da farko akwai mutane da suka bi ni ta private suna neman taimako na akan da Allah na yi amfani da account ɗina na yi bidiyo akan matsaloli kaza da suka taso musu. Ko shakka babu cikin mutanen da suka bi ni suna da yawa, sun fi 10. Akwai waɗanda labarinsu in ka ji sai ka yi kaman kai kuka. Akwai wanda in ka dole ne jikinka sai mutu za ka tausaya mar, amma gaskiya ban yi ba. Kuma ba na son in kama suna ko in gaya mutum ni da shi ba zan yi bidiyo akan matsalar ka ba, sai ya ga rashin imani tare da ni. To amma a wannan bidiyon ina fatan duka za ta ji dalilin da isa ban yi ba, kuma da wahala na yi. Da farko ina ba su haƙuri kuma ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su mafita. Na biyu, dalilin da isa duka ban yi bidiyo akan irin wannan matsalolin ba, dama kafin su ana zuwa a saman da matsala irin wannan ta midiya, a ce min ga wata masifa da ake ciki kaza kaza, da Allah a taimaka. Wani ma akan issue ɗin masallaci ne ko wani abu makamancin wannan. To gaskiya abin da yasa ba na yin bidiyo akan wannan, na fara yi sau ɗaya kusan bara ko watannin baya, sai ban ƙara yi ba. Ba wata matsala ba ce ba, amma akwai matsalar da na hango za ta biyo baya in na ci gaba da yin bidiyo ina gaya wa al'umma ga wasu matsaloli da suka samu waɗansu a taimaka musu. Matsalar da na gujewa ita ce hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa, ya ce idan kana so Allah ya so ka, ka guji duniya. In kuma kana so mutane su so ka, ka ji point ɗin. Annabi ya ce in kana son mutane su so ka, to ka guji abin hannunsu. Su mutane duk yanda kaga suna ƙaunarka, muddin za ka nemi wani abu a hannunsu, kai za ka yi amfani da shi ko ba kai za ka yi amfani da shi ba, matsalar ka ce ko ba matsalar ka ba ce ba, sai kun ringa wasan ɓuya da su, sai ka zama kaman abin gudu a gurinsu. To wannan kowa ya san wannan. Wallahi ban san mutanen da suka bi ni a duniya a TikTok su ce da ni Allah ga matsala kaza, wallahi wani in ka ji matsalar shi ka san ba ƙarya yake ba, kuma ka san gaske ne, kuma ta kai a tausaya mar, kuma da za ka yi bidiyon sai an taimaka mar, saboda abin ya kai abin tausayi. To amma kai da za ka ringa yin bidiyon, in dai za ka juri yin wannan ɗaya bayan ɗaya, sai ka zama baka da mutunci a idon mutane. Saboda su da mutanenmu Allah ya jarabce su, musamman wanda Allah ya horewa, Allah kuma ya jarabce su da san abin duniya. Ka san masifa ce a hore ma kuma a ɗora ma san wannan abu. Shi yasa muke roƙon Allah ya wadata mu kuma ya hana mu san wannan wadatar. A fili mu ringa jin, a ringa kallon mun wadata, amma mu ba ma kallonta. Domin da yawa waɗansu Allah ya hore musu, amma Allah ya ɗora musu masifar san wannan abu. Kwanan nan kana kallo a satin nan na bidiyo akan wata mata wadda har yanzu tana cikin matsala din. Marayu gare ta guda biyar. Abin da za a ci wahala yake yi, sun ya kwanciya, yaran ba abin da suka ci, ba mai taimaka musu. Gidan da suke ciki baya da wata 3 kuɗin hayar su ya ƙare. Mai gidan ya yi haƙuri saboda halin da suke ciki, kaga ma ya ƙoƙari. Yanzu still yanzu haka ya ba su wata ɗaya. Ya ba su wata ɗaya. Na yi bidiyo na gaya wa, kuma wannan ba a midiya ba ne ba, abu ne na zahiri. Kafin da wannan bidiyon sai na dinga tantama, wani abokin ya gaya mun, ya ce tunda ba a social media ba ne, ba abu ne da za a zo daga baya a ji kunya ko mutum ƙarya yake ba, abu ne na zahiri a gani, a yi bidiyon. So biyun na yin bidiyon a wannan satin, duk kun ga bidiyon. Bidiyon da na fara yi mutum 10,000 ne suka kalla, mutum 10,000. Ka yi imagine ɗin yawan mutum 10,000. Amma ka ƙasa samun ₦100,000 da za ka je ka samu wa'annan marayun da wannan baiwa Allah ka ce wannan an biya min kuɗin haya. Misali a cewa an samu 150,000 ko 200,000, ka je ka ce wannan an biya min kuɗin haya shekara guda. Kafin su rufe baki, ka ɗauko 50,000 ka ce ga kuma 50,000. ‘Yan uwanku ne musulmi bayan Allah, wani bawan Allah ne ko wata baiwa Allah ce ko ‘yan uwanku ne musulmi, wannan ku jari ku ringa cin abinci. Kai yanzu kana tsammanin wannan bai zama sanadiyar da Allah zai gafarta ma ba? Amma mutane sun ji bidiyon, kuma wani wannan kuɗin a gunsa a banza ma kai su yake, amma ba zai iya wannan ba. Da aka yi sa'a ma aka samu wani bawan Allah wallahi a nan Kano mai zuciya ya taimaka da abin da yake mai ɗan kauri. Ni wallahi da ba ma zan koma gurin su ba. To mace ta baka labari tana kuka ta ƙarasa gaya ma, kai ma kaman kai kuka.
Ka ce za a taimaka, za a yi kaza, ka zo ka yi baka samu ko kobo ba, me za ka koma ka gaya mata? Imani an cire mana. San abin duniya shine masifan mu yanzu. Ba mu da zuciyar taimako. Wanda zai taimaka da 5,000, 500 zai turo. Saboda zuciyar ba ta son rabuwa da abin duniya din. To ya ka iya? Kai yanzu ka ci gaba da matsanta mutane akan masu irin wayannan matsalolin, ya ba su? Wani ma blocking ɗinka zai. Wallahi wani ma blocking ɗinka zai. To duk wanda suke bi na danne musu wannan, ku ji wannan bidiyon, ku ji uzuri na. Iya cikin dalilin da isa wallahi ba na wannan abin nan. Domin kai baka yi bidiyo akan matsalar ka ba, amma sai ya zama maka kuma matsala. Ai dan mu ma muna da matsalolin. Muna da matsalolin. Amma in kai bidiyo yanzu, Allah zai rufe asiri kawai. To saboda haka a taƙaice wancan mutanen su yi haƙuri. Na biyu, ina jan hankalinmu. Ni da wahala in tsinci mutum a social media da wata matsala na yi bidiyo a kansa gaskiya. Wani lokaci ma akan je a dawo sai ya ga abin ba gaskiya ba ne, sai ka zo ka ji kunya. To amma wanda ka tsinci karo, ka ci karo da shi, kai da shi a zahiri, za ka iya yin bidiyo. Ni kuma gaskiya ba zan kalli fuskan mutum dan za a taimaka masa sai na bidiyo na ɗora shi a media. In mace ce, wata ran za ta zama mata aure ko kuma za ta zama uwa, za a santa, wata ran za ta fita daga wannan matsalar, shikenan an yi bidiyo dan za a taimaka, sai ka kai bidiyon ta ka ɗora ta a duniya. To duk wannan shi yasa su kuma mutane in baka yi wannan ba, to shi yasa kawai duk shi na fidda rai kawai wannan ni ba ma layi na ba ne ba. Kawai ka ci gaba da abin da aka san ka akai, sai kai mutunci. Shikenan. Dan haka ƴan uwa su yi haƙuri masu irin waccan buƙatar. Waccan matar kuma da na yi magana a kanta a wannan satin, har yanzu idan wanda Allah ya horewa yake da zuciyar da zai iya yi, dan wataƙila ba su ci karo da bidiyon ba, wataƙila a cikin mutum 10,000 da suka kalla, wanda za su iya yi ɗin ba su gani ba. To in a wannan labarin da nake bayarwa wani ya ci karo ya ji iya da hali kuma zai iya yi, to ina tuna mar cewa idan yayi wannan abun, yayi wa kansa wani gini wanda wallahi wata rana zai shiga cikin wannan ginin. Kuma in 100,000 ka bayar, ina rantse ma da Allah he an zo wata rana ka ji ina ma 200 ka bayar, dan za ka ga ranar za ta zo. Wataƙila ma tun a duniya za ka ga sakayyar. Mu hana wa zuciyar mu san wannan abin da Allah ya hore mana, mai abin duniyar. Da yawa akwai masu zuciyayi amma ba su da shi. Wasu kuma Allah ya hore musu ba zuciyar. Allah ya sauwaƙe.